Idan baka manta ba.
Na'am.
Ɗan Kala Kato mun ce za mu yi magana kansu.
Ƙwarai da gaske.
Mun ce kullum kafin mu rufe tafsiri, eh, za mu yi ɗoraya ɗaya.
Na'am.
Su wane ne ɗan Kala Kato? Kullum muna faɗa muku me ake nufi da ɗan Kala Kato. Nan suna cewa mun ƙirƙiro musu suna, wallahi ba mu ƙirƙiro muku ba. Ba mu ba? Ko kuka ƙirƙira wa kanku da kanku. Annabi ne ba da labari sai kamin kiyama ta tsaya za a samu rajulan muttaki'an ala arikatihi, kawai wani ƙato a kishin gida kan kujera, wani ƙato abe. Annabi ce kamin kiyama ta tsaya za a zo mashi da hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma sai ce a bainana wa bainakum kitabullah, ma wajadna fihi min halalin ahlalnahu, ma wajadna fihi min haramin harramna. Tsakaninmu da ku Qur'ani, littafin Allah, abinda muka gani a cikin halal mu halatta, abinda muka gani haram mu haramta, amma ba za mu taɓa sauraron wata magana wai daga Annabi ba. Annabi ce kamin kiyama ta tsaya za a samu wannan. An samu ko ba a samu ba?
An samu.
An samu katon a kishigire ko ba samu ba?
An samu.
Ya ce ba ruwan shi da hadisi Annabi ko bai faɗa ba? Sai Bukhari ce wannan karta ne. Ku ji bakan magana. Wai kuma irin wannan shedani wai shine masoyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wai masoyin manzon Allah kenan, masoyin Annabi ne, amma babbar aikin su shine ya za a bijire wa Annabi, kar a yi masa biyayya. Ko wasu ne masoyin shi. Da malaman ɗariƙa haushin Izala da dama ya kwashe su, tunda da ya ce da Izala yake faɗa ba da ku nake faɗa ba. Sai ka ce a da yin Izala yake faɗa, mu ba ruwan, babu ruwanka. Kai ba baka yarda da Sahih Bukhari ba, ana yarda da shi. Baka yarda magana Annabi ne a ciki ba, na yarda magana Annabi ce. Baka yarda Sahih Muslim ba, na yarda. Baka yarda magana Annabi ba ce, na yarda magana Annabi ce. Amma wani yanzu ya ce duk magana Annabi ƙarya ne ya watsar, kuma kana ganin yaƙin ba da ka ba ne, yaƙin na yan Izala ne. Kenan yan Izala su kaɗai ke da haƙƙin kare, su kaɗai ke da haƙƙin kare sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da hadisan manzon Allah. Ganin da riga ba ruwanka. To ai Izala sun ce muku kafirai. Na'am, idan Izala sun ce muku kafirai, daga nan sai kuka fushi da Annabi. Inda magana daga Annabi ta zo, ba za ku yi aiki da ita ba, ba za ku kare manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Me ya alaƙar dan Izala kana jin haushin sa ya faɗa maka abin da ya faɗa maka, kuma menene ya faɗa maka? Me ya alaƙar wannan da an zo za a ci Annabi da yaƙi, a ci hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yaƙi, ka ce kai bai shafe ka ba, yaƙin Izala ne? Idan shi bai fitsari a kanka ba. Su ba su yadda Annabi yana da hurumin ya faɗi wani abu akan Qur'ani da girma ba, akan fasarar Qur'ani ba sai da wannan ba. Annabi da ya zo da Qur'ani kawai ajiye sahabbai ya ce to ku je ku ta fafatawa. Babu wata aya ko ɗaya Qur'ani da Annabi ya ƙarin bayani akan ta, babu wani hukunci cikin hukunce-hukuncen Qur'ani ko ɗaya da Annabi ya sa baki, ba ruwan Annabi. Amma ba shi yana zaune akan kujera da fasarawa, har ma Qur'ani cewa yake uswatun hasana, a wata qira'a uswatun hasana, wai har ma da wata qira'a. Kaji rashin kunya ba, wai har ma da wata qira'a. Wata qira'a ina ka samu ta? Wacce kake yi ma ina ka samu ta? Waɗanda suka rawaito hadisan ba su suka rawaito qira'a ba. Kada magana su Imamu Malik, su Buhari, su ya ba su ga Annabi ba. To Imamu Warshu da ya rawaito qira'an Warshu wacce kake yi, ya ga Annabi an ga maka? Kenan da wannan hujja zaka rushe hadisan Qur'ani ba za ka yi ne ba ka da zabi, dole ka rushe shi, dole ka rushe shi. Na ce sai na masa tambaya 100, lokacin sun ɗauka da wasa ne. Mun yi tambaya 100 ko ba mu yi ba?
An yi. Kuma an yi ɗauraya ɗaya.
Sannan muka ce a tambaya 100 ɗin nan, in ya ansa ɗaya daidai, ɗaya cikin 100, na yi alƙawarin ni ma zan shiga Kala Kato. A ga wani sai ya ce shi ma haka. A wata za ku shiga ku ce Allahu Akbar.
Wallahi ban taɓa sanin ƙungurmin jahili wanda sai da ya saka ɓoye. Allah bai tona masa asiri. Da ya rufa wa kansa asiri ya yi gum, wataƙila da ya samu sauƙi. Tambayar farko da an sa ta yi kwaba, mun ɗaure ta a Kaduna ko? Na ce a Ramadan kullum sai mun ɗauko tambaya ɗaya za mu rufe tafsiri. Mu mata dauraya. Tambayar da muka masa ta biyu, muka ce mun gani a Qur'ani mai girma Allah ya ce annabi ya ɗora wa nauyin yi wa duniya bayanin mai Qur'ani ke ɗauke da shi. Suratul Nahl. Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra, mun sauka maka da azzikir, shine alqur'ani mai girma. Me yasa muka sauka maka da alqur'ani? Sai Allah ya ce litubayyana lin-nasi, domin kai mutane bayanin ma nuzila ilaihim, abin da aka sauka musu. Me aka sauka musu? Qur'ani. Shi kuma abin da aka dora mashi yayi musu bayanin me Qur'ani ke ɗauke da shi.
Bayani.
Ba ka karanta musu abin da Qur'ani ke ɗauke da shi ba. Kai ne kai musu. Kina annabi bayan ya karanta da sahabbai Qur'ani sai yayi me? Muka ce to bayanin nan da annabi yayi ina yake? Ko kuma annabi bai yi bayanin ba? Muka ce bayanan nan da annabi yayi akan Qur'ani suna ina? Suna cikin hadisansa, suna cikin sunnonin Annabi Muhammad. A ba wai ko hadisin da annabi ya faɗa fassara ce ta wata aya Qur'ani ba. Akwai ayoyi da yawa a Qur'ani da suke da buƙatar fassara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi fassara wa sahabbai, ya musu bayani. Haka ne? Wasu hadisan ma sun zo da wasu hukunce-hukunce domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a matsayinsa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya halatta ya zama halal, abin da ya haramta ma ya zama me?
Haram.
Ya zama haram. Sai muka ce to mun ji shi annabi ga aya mun samu Allah ya ce yayi wa mutane bayanin Qur'ani, ba ya karanta ba kawai, yayi wa mutane ne bayanin da Qur'ani ke kunshe da shi. Kenan muna da mai yin bayani, shine wa?
Annabi Muhammad.
Sannan muna da abin da aka saukar, shine ne?
Qur'ani.
Sannan muna da bayanin abin da aka saukar, shine ne?
Hadisi.
Sunna ta Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muka ce to mun ga wannan aya ce a Qur'ani, Allah ya ce wa annabi bayani. Kai yanzu da ka zo ka zo kan karaga kana yi wa mutane bayanin abin da ke cikin Qur'ani, kana fassara aya, ka ɗau minti 15 kana musu bayanin da aya take nufi, har ma da gano cewa qira'o'in ma daban-daban ne, a wata qira'a kaza ake cewa, wata qira'a kaza ake cewa, duk saboda ka iya bayani. To kai karanto mana da ayar da Allah ya ce kai ne za ka yi jama'a bayani, tunda ka ce annabi bai zai ba. Da ya tashi ba da ansa sai bar tambayar da aka bashi. Wai shi ga ɗan duniya ya daina wa mabiyan shi, to ya ba sakar karu ne. Yanzu kun taɓa ganin sakar kama da ramar sannan? Duk abin da ka faɗa ce haka aka haka aka za a ce ƙwarai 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 ƙwarai. Na ce mu je maha. Wai sai ce wai tambayar da ya ta biyu ya ce to ni ina ayar da Allah ya ce ni in yi wa'azi? Muna tambaye shi ayar da Allah ya ce wa'azi ne ko mun ce ya karanta mana ayar da Allah ya ce shi zai mana bayanin mai Qur'ani ke ɗauke da shi. Yanzu ya tashi daga tambayar gaba ɗaya ya koma wani abu daban ko? Saboda wancan tambayar zai yi ansa ta ba.
Ƙwarai.
To duk da ya samu zero tun daga nan, to mu dawo maganar tashin ma da ya ansa.
Na.
Sai ce to ai shi annabi da aka ce masa yayi wa'azi, Qur'ani ya ce wallazi auhayna ilayka minal kitabi.
والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير.
Wannan aya ta tabbatar da cewa Qur'ani mai girma gaskiya ne, an yi wa annabi wahayi shi. Yace to shi annabin bayan ya wuce Sai Allah ya ce summa awrasna alkitaba allazina safaina.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير.
Sai ce to Allah sai ce ya gadar da wannan Alqur'ani mai girma ga malamai saboda ci gaba da yin wa'azi. To saboda haka shi yanzu yana cikin waɗanda aka annabi ya gadarwa da littafin, shi yasa yake ne wa'azi. Yace kuma idan ka zo za ka yi wa'azin, ba da Buhari aka ce ka yi wa'azin ko da Muslim ba, cewa aka yi fa zakir bil Qur'ani.
فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Fa zakir bil Qur'ani, kai wa'azi da Qur'ani. Yace to a karanta tambaya ta gaba. Da Allah ya fi tambaya kenan ko hauka yi? Da Allah bari tambaye ku. Muna tambayar sa hujjar yin wa'azi a musulunci ne, ko muna tambayar sa cewa ya kawo aya da tun da ce annabi ba zai yi wa jama'a bayanin Qur'ani, bai kawo aya da shi Allah ya ce bayani? Da Allah ya sa tambayar da aka yi. To bari mu dawo kan tambayar tashi.
Na'am.
Ya ce Allah annabi ya gadaro Qur'ani, ya ce abada Allah ya gadar da Qur'ani ga waɗanda ya zaba daga bayinsa. Don Allah, wannan ayar tana magana kan falalan masu wa'azi ne ko tana magana kan falalan mahaddatan Alqur'ani ne?
Akan falalan mahaddata Qur'ani.
Ayar tana magana ne akan falala ta mahaddatan Alqur'ani mai girma, falala da ke cikin ka haddace Alqur'ani mai girma, ba falala ta ka kama karaga ka kishi gide kana fassara Qur'ani kana yi wa mutane bayani.
Qur'ani.
Sannan ayar da kace fa zakir bil Qur'ani man yakafu wa'id, ayar akan ka ta sauka? Ba ku samu ba. Akan wa ayar ta sauka? Irin wayannan ayoyi suna da cikin Alƙur'ani mai girma, bari mu kawo su gaba ɗaya mu karanta muku su. Dukkan su gaba ɗaya suna magana ne akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wa
Ana ramma.
Na'am.
Suratul Gashiya.
Na'am.
Allah yake fa zakir inna ma anta muzakkir.
فذكر إنما أنت مذكر. لست عليهم بمسيطر.
Full stop. Fa zakir, kai wa'azi, inna ma anta muzakkir, kai mai wa'azi ne kawai. Da wa ake magana nan?
Annabi.
Annabi Muhammad. Allah ce lasta alaihim bi musaitir, kai ba mai tilasta ba ne. Ban turo ka ya Rasulullah dan ka tilasta mutane sai sun imani ba. Akan dan Kala Kato ne, dan Kala Kato ba zakir. Ana rafa.
Na'am.
Akwai aya ta gaba, tana cikin wato sabbin isma rabbikal ala suratul A'la. Allah ya ce fa zakir inna fatu dhikra. Amma kafin da mu gane da wa ayar take magana, kuma bai ka dan ɗauko daga sabbin uka.
سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى.
Ina ga ɗan gari.
فذكر إن نفعت الذكرى.
Ya isa. Daga sabbin uka da wa ake magana? Dan Kala Kato, wane ne wanda Allah zai karanta kuma ya tsare masa Qur'ani ba zai taɓa mantawa ba?
Annabi Muhammad.
Sanuqri'uka fala tansa illa Innahu ya'lamu al-jahra Wa nuyassiruka lil yusra.
Masha Allah. Ma yakhfa.
Dan Kala Kato ko annabi?
Annabi Muhammad sallallahu
A dan Kala Kato. Sannan sai Allah ya ce fa zakir.
Alaihi wasallam.
Kenan da wa ake magana?
Annabi Muhammad.
To wannan aya ba dan Kala Kato ba, ayar da tace maka ka je ka yi ba ne, ba kai kake magana da kai ba. Wacce tace dan Kala Kato kai, dan Kala Kato in kana da suna kai dan Kala Kato kai. An gane karatu?
Na'am.
Ana ramma.
Na'am.
A cikin suratul Zariya.
Na'am.
Can kusa da bakin boda nan ma Allah ya ce wa zakir fa inna zikra.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
To dakata da rama, dakata da rama. Ba za ka gane karatu ba saboda dan Kala Kato da ba kullum zai baka kaza sai ya yanke kafafun da kan ba za ka gane angulu ne ko kaza ko zabuwa ba.
Na'am.
Dan koma baya kaɗan.
Na'am.
Fa firru ila Allah.
ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين.
Mu je gaba, mu je gaba.
ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين.
To kai so kan magana.
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون. أتواصوا به بل هم قوم طاغون. فتول عنهم فما أنت بملوم.
To ka zo, ka zo.
وذكر فإن الذكرى
تنفع المؤمنين. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا Wa ake magana da shi nan?
ساحر أو
Annabi Muhammad. Sai Allah ya ce
أتواصوا به.
Atawaso bi, wai mitin kafiran duniya suka yi ne tun da kafiran zamanin Annabi Nuhu, Adawa, Samudawa, har zuwa kafiran zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, sai suka yi magana guda ɗaya, su cewa annabin su mahaukaci, su cewa annabin su mawaƙi. Wai wasiya suke wa juna da duk magana su zama iri ɗaya. Da wa ake magana da guda ɗan ƙara ƙata guda annabi?
Annabi Muhammad.
Sai Allah ya ce da gaba.
بل هم قوم طاغون.
Bal hum qawmun tagun. Sai Allah ya ce me?
فتول عنهم.
Fatawalla anhum fa ma anta Bimalum.
Bimalum.
Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kauda kai daga gare su, kai ba abun zargi ba ne. Amma bayan ka kauda kai daga gare su, wa zakir, kai wa'azi, fa inna zikra Na da annabi ake magana da kurdan kana ka.
تنفع المؤمنين. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ake magana.
Ana rama.
Akramakallah.
Je ka cikin suratul Tur.
Na.
Nan ma sai ka dai gaba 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 kamin ka shiga tambayoyi tambayoyi.
Na. To ko in faro ta daga fari ko ka ban adireshi.
Fa zakir fa ma anta bi ni'mati rabbika.
وذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون.
Ya isa ka, ya isa ka. Allah yake fa zakir, ya manzo Allah, kai wa'azi, fa ma anta bi ni'mati rabbika, kai baka zama ba saboda wannan ni'ima da Allah ya maka, ya baka manzanci, bi sha'irin, kai ba mawaki ba ne, wala majnun, kai sannan ba mahaukaci ba ne.
كاهن.
Bi kahin, kai ba boka ba ne, wala majnun, sannan kai ba menene ba, ba mahaukaci ba ne. Wannan ayar dan Kala Kato take magana ko ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam take magana?
Annabi Muhammad sallallahu
A to dan Kala Kato, to ita wace da Allah ya ce fa zakir bil qur'ani man yakafu wa'id, da wa aya take magana? Da Annabi Muhammad sallallahu. Duka ayoyin da ka karanta, ayoyin da suka tabbatar da cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi Allah ya dorawa yayi ne yayi wa mutane bayanin Qur'ani, ya musu wa'azi, ya karanta Qur'ani, ya bayyana musu mai Qur'ani ya kunsa, annabi aka dorawa. Kai yanzu in kai sai dai kai ababu koyi da Annabi Muhammad sai ka ce annabi shi bai da hurumin da zai yi, bai yi ba, amma kuma kai ga buƙatar banza kana yi.
sallallahu alaihi
Ka kawo mana ayar da take kai kai ya kawo ayar.
Ba.
Ya ansa tambayar.
Fa in lam taf'alu ne wa lan taf'alu.
Me yace a jarabawa? Shi wannan zero wani zari ko mai kai da kunnuwa? To dan ƙara ƙato ma ka ƙara samun zero mai kai da kunnuwa. Allah ya kai mu tambaya ta gaba gobe, Allah ya kai mu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu rahmatullah.